ومن كان مرسلا. الله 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 يا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa kowa fatan alkhairi da sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, muna ƙara dalilin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda koyaushe yake ba mu iko da yardarsa muke haɗuwa a irin wannan mahaɗa mai albarka, haɗuwa cikin ambaton shugaban masu albarka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin wanda Allah ya bashi iko ya zamto ya shagaltu da ambaton manzon Allah cikin lamarinsa, to sai a taya shi murna kuma a taya shi fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a rayu a haka a gama da duniya lafiya a cikin irin wannan halin. A bai karatu kafin a gabatar da mu ya faɗi wani baiti cikin maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa: ومن بصفات المصطفى آل كله حياة وموتا نال إرضا مبجلا. Wato wa man ala kullahu bi sifatil Mustafa, wanda ya tare dukkaninsa, kulliyarsa da juz'iyarsa, da ambaton sifofi na Annabi Muhammad. Kai kullum abin shagaltuwar ka kaga ya Annabi yake sallah, ka sifanta ka koyar da al'umma. Ya Annabi yake azumi, ka sifanta ka kwaikwaya ka koyar da al'umma. Ya Annabi yake ayyukan hajji da umara, ka kwatanta kai koyi ka sifanta. Ya Annabi ya zauna da matansa, kai koyi ka kwatanta. Ya Annabi ya zauna da sahabbansa, ya Annabi ya zauna da masoyansa na nesa ko na kusa, ya Annabi ya zauna da makiya na nesa ko na kusa. Kullum tunaninka kai koyi da manzon Allah cikin kowane tasirifin rayuwa. Irin wannan wanda ya shagaltu da ainihin sifantuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi sai yake cewa: wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu, duk wanda ya zamto da sifanta Annabi Muhammad cikin kowane motsi da shiru, ya tare kulliyarsa da juz'iyarsa, sai ce hayatan wa mautan nala izzan mubajjal. A halin rayuwarsa da bayan rayuwarsa, wato bayan mutuwarsa, nala izzan mubajjala, ya samu izza, ya samu girma, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja mubajjalan, abin girma. Duk wanda ya shagaltu da manzon Allah tun a nan duniya, in dai ya shagaltu da Annabi Muhammad, ya zamto ba shi da abin ƙauna sai manzon Allah, wallahi Allah ba zai bari ya zama wulaƙantaccen bawa a tsakanin al'umma. Allah ba zai bari, Allah ba zai bari. Ko da akwai wani aiki da ɗan adam yake aikatawa mutuncin sai ya zube, in dai ka riƙe Annabi Muhammad da soyayya ta gaskiya, Allah sai ya baka kariya, ya hana ka aikata duk abin da zai zubar maka da mutunci. Saboda idan kana da alaka da manzon Allah, idan aka ganka sai an tuna da Annabi Muhammad. To duk abin da kuma yake tunatar da halitta manzon Allah, Allah yana kishin wannan al'amari. Allah ba zai bari a ga mutumin da ya shahara da ambaton Annabi, Allah ba zai bari yau kuma a ambace shi da wani abu mai muni ba. Duk yadda ya tunkari abin da zai zubar da mutunci, Allah sai ya ba shi kariya da yardarsa, saboda ya shagaltu da wanda Allah yake so, Annabi Muhammad.
Saboda duk abin da yake da aibi baya shafar annabawa gaba ɗayansu, bare ma a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi saboda girmansa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ne duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci Annabi Muhammad. Babu a inda za a ambaci Allah a kowane hali, matuƙar ba a ambaci Annabi Muhammad ba a cikin wannan halin, to ko ibada ce ba lada sunan wannan ibada. A kowace irin mu'amala, mu'amala ce tsakanin bawa da mahalicinsa, mu'amala ce tsakanin bawa da abokan halitta ‘yan uwansa, in dai aiki ne na lada, idan ka ambaci Allah sai ka ambaci Annabi Muhammad, sannan za ka samu tauƙi'i, wato za a ba signing, a buga ma stamp cewa aikin ka ya karɓu in ka ambaci Allah, ka ambaci Annabi Muhammad. Da a ce ambaton Allah da ambaton Annabi Muhammad akwai dokar da ta hana haka, to da mun ga ta fara aiki tun a cikin shiga musulunci. Tun a cikin shiga musulunci. Da mutum da shekarar 1000 yana kafirci, yau ya zo ya ce zai shiga addinin musulunci, idan ya ce ashhadu Allah ilaha illallah sai ya tsaya, duka za a ce bai zama musulmi ba. Duk malaman duniya baki ɗaya ittifaqan bai zama musulmi ba, sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da mutum zai zo sallah, suka kira sallah ya ce gaskiya ba zai kira sunan Annabi Muhammad ba, lada sunan wannan kiran sallah daidai yake da kawo da wasu. Da mutum zai zo ta da iƙama a cikin sallah, ya ta da iƙama ya ce ba zai ambaci Annabi ba, ambaton Allah da wani shirka ne, to da sunan sallar wahala, babu lada, ba za a karɓa ba. Tare da cewa shar'i mafi girma a cikin masallaci, Allah ya sharɗanta wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allah ahada, fala tad'u ma Allah ahada. Allah ce lallai gaɓoɓi ababen sujjada, idan ka ɗauke shi a ma'anar almasajid, wasu daga cikin malaman tafsir sun fassara abin da ake nufi da masajid wasu gaɓoɓi ne guda bakwai a jikin ɗan adam. Akwai goshi, akwai tafukan hannu guda biyu, akwai gwiwoyinka guda biyu, akwai gefen ƴan yatsunka. Wannan gaɓoɓi guda bakwai su ne ake ambato a masajid a ma'anar da wasu malaman tafsiri suka bata. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, masajid duk inda aka keɓance shi don yin sallah ana kiransa masajid, masallaci ko musalla ana kiransa masajid. To Allah yana ishara cewa gaɓoɓin nan guda bakwai wanda ake bauta da su, to lillah, na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahadan, kar ku kira wani ɗaya tare da Allah a lokacin da kuke bautar Allah ɗin da wannan gaɓoɓin guda bakwai. Sai gashi kuma wannan ibadar da Allah ya kafa dokar cewa idan an zo yi, kada ambaci kowa tare da Allah a cikin wannan ibada ɗin sai Allah shi kadai, sai ga yi sharaɗin karɓar ibadar kuma sai an ambaci sunan Annabi Muhammad. Sai an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sharaɗin karɓar ibada ɗin. Da mutum zai cire sunan manzon Allah, da wannan ibadar Allah bai karɓe ta ba. Isa Hassan bin Sabit radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin gwaraza masu yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yabi manzon Allah kuma shi ma Annabi ya yabe shi. Hassan bin Sabit ya yabi Annabi Muhammad, kuma shi ma Annabi Muhammad ya yabi Hassan bin Sabit. Ya yabi Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya masa addu'a. Har ma daga cikin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake wa Hassan bin Sabit, yake cewa da shi la yufarridu Allahu faka, wato kada Allah ya tabar da bakinka. To Hassan bin Sabit yana daga cikin waɗanda suke tsawon shekaru a cikin sahabban manzon Allah, ya rayu shekara 120, amma haƙorinsa ko girgidi bai taɓa yi ba bare ya faɗi, saboda Annabi ya yi wa bakinsa addu'a. Shi ne kuma sahabin da Annabi yake cewa ka shiga ka harbe su da baitukanka.
Ka je ka kai musu hari da abayatan waƙarka kamar yadda ake kai musu hari da takubba da kibiyoyi. Yace zafin da suke ji idan ka soke su da baitukan yabo gare ni ya fi irin zafin da suke ji idan aka cake su da kibiya ko mashi ko aka sare su da takobi. Ka duba zafin takobi, ka duba zafin dafi na kibiya ko mashi, amma manzo Allah ya ce zafin sukan baitin Hassan bin Sabit ya fi zafin takobi da kibiya a cikin zuciyar kafin. Shi da zaka jira cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu minhu. Yana wa Abu Sufyan raddi kafin ya musulunta, yana cewa ta yi wa annabi zambo, ni na amsa ma, na tare faɗa. Kuma wanda shi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mar ka tafi ka je ka yaƙe su da baitukanka, duk inda ka tafi Jibrilu yana tare da kai. Yace tafi duk inda ka tafi Jibrilu yana tare da kai. To Hassan bin Sabit ya daga cikin wanda ya samu darajar da duk inda yake tafiya sai ga Jibril alaihi salam, wanda shi ne mala'ikan da ba a aiko shi ga kowa sai ga annabi, amma sai ga shi manzon Allah ya ce Jibrilu yana tare da mawaki daga cikin mawakan annabi Muhammad. Hassan bin Sabit shi ne wanda lokacin da Allah ya yi saukar da ayar na suratul shu'ara, wa shu'ara yatba'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Su Hassan bin Sabit, su Abdullah ibn Rawahata, su Ka'ab bin Zuhair, su Bujayr bin Zuhair, su Tabadir bin Amr, wannan duka mawakan annabi Muhammad suka yi ta buga su ce sun shiga uku. Yau Allah da kansa ya ce yake faɗa wa sha'irai cewa wa shu'ara yatba'uhum al-ghawun. Allah ya saukar da ayar da akwai zargi a cikin mawaka, gashi kuma ba abin da muka iya fiye da waƙa. Suna kuka suna zuwa hawaye saboda zargi ya sauka. Sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Sai aka gane cewa akwai shu'ara'ul islami, wato mawaƙan musulunci. Hassan bin Sabit suka dawo cikin farin ciki da jin daɗi. Shine yake ban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa dhamma ila husban nabi ila ismihi idza qala fil khamsi mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyajillahu wa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Yake cewa wa dhamma ila husban nabi ila ismihi, Allah ya raba sunan annabi zuwa ga sunansa. Allah ya haɗa sunansa da sunan annabinsa. Kamar mai sauraro ya ce a ina, yaushe, kafin kai tambaya sai Hassan ya ba da amsa, sai ce idan qala fi kamsi mu'adhdhinu ashhadu, idan ladani a cikin kiran sallar lokuta biyar ce ashhadu Allah ilaha illallah, me zai biyo baya? Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ke cewa wa shaqqa lahu min ismihi liyajullahu. Allah ya yanko ga Annabi Muhammad daga sunansa. Allah ya yanko sunansa daga sunansa ba dan komai ba dan ya girmama shi. Wa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Idan ka ce Mahmud, mun koma a ma'auri na malaman lirabi ala wazni ismu fa'il ghayru sulasi ala wazni maf'ul. Kaga Mahmud ala wazni maf'ul, abin da ake nufi godaddan sarki, godaddan sarki ala wazni ismu fa'il as-sulasi kenan. Shi kuma idan ka ce Muhammadu, Muhammadu maktubu ma qabla akhir, yana nufin godaddan bawa ala wazni ismu maf'ul bihi ghayru sulasi. Ya zama Muhammadu godaddan bawa, Mahamudun godaddan sarki. Wato Allah ya yanko sunan Annabi Muhammad daga sunansa. Shi ne Maulana Shekul Islami wasu alatul alami yake rera wani baiti mai kama wani, yake rera wani baiti wanda yake da irin wannan ma'ana din. Yake cewa bi kulli adhanin Wa bi kulli adhanin zikru Muhammadin, bi kulli adhanin. To ku dora dai. Bi kulli adhanin fihi zikru Muhammadin. Yace cikin kowane kiran sallah idan za a ambaci Annabi Muhammad sallallahu, idan za a ambaci Allah, to a cikin wannan kiran sallah din dai akwai ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa fi dhikri madhul Mustafa wa kamaluhu. Wato wa fi dhikri madhul Mustafa wa kamaluhu. A cikin kowane kiran sallah akwai ambaton Annabi Muhammad. Wa fi dhikri madhul Mustafa wa kamaluhu. Yace ba wai iya kiran sallah kadai ambaton Annabi Muhammad yake ba. Yace wa fi dhikri madhul Mustafa wa kamaluhu. A cikin azzikru ma akwai yabon Annabi Muhammad. Menene azzikru? Alqur'ani. Alqur'ani daga cikin sunayensa shine Alqur'an, shine Alfurqan, shine At-Tanzil, shine Az-Zikr, shine Al-Mushaf. Duka sunaye ne na Alqur'ani. To wa fi dhikri, a cikin Alqur'ani ma madhul Mustafa, akwai ambaton Annabi Muhammad, wa kamaluhu. Sannan a cikin Alqur'ani akwai ambaton cikar kamala ta Annabi Muhammad. Kamar mun tambayi shi Ibrahim aina, sai baka amsa da cewa ka duba cikin Alqur'ani, yaban da Allah yake wa Annabi Muhammad a cikin Alqur'ani, filla filla aka yi manzon Allah udwan bi udwin, ana yaban sa a cikin Alqur'ani. Allah yana cewa wa innaka la ala khuluqin azim. A dunkule, ya Rasulullah, kana kan ɗabi'u wanda suke masu girma. Ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai aka dunkule su a nan, aka ambace su da masu girma. Daga cikin ɗabi'un girma wanda duk wanda ya sifanta da su yakan zama cikakken mutumin kirki, to akwai kunya. Annabi Muhammad ya fi kowa kunya ta gaske. Akwai riƙon amana. Annabi Muhammad ya fi kowa riƙon amana ta gaske. Akwai gaskiya. Manzo Allah ya fi kowa gaskiya ta gaske, domin dukkan wata gaskiya takan zama gaskiya ne lokacin da aka yi koyi da Annabi Muhammad. Sannan akwai ainihin haƙuri. Manzo Allah shi ne haƙiƙanin haƙuri wanda yake yafiya lokacin da yake da ikon ramawa. Ba a sifanta mai haƙuri da mai haƙuri da kalma ta alhalimu sai ya samu iko an gabe rama. Akwai wanda za ka yi haƙuri don an fi ƙarfinka, a baka kashi, ka duba ga wanda ya riƙe kan ya fi ka ƙarfi, ka ce na yi haƙuri. To ba a sani ba haƙuri ne ko kuma tsoro ne. Amma lokacin da ka fi mutum kwanji, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi gata, ka fi shi kuɗi, ka fi shi polis da sojoji, ka fi shi dukkan wata dama ta duniya, sai ya ci mutunci gare ka ce na yi haƙuri, na yafe maka. An tabbatar haƙuri kai ana. Inda kuwa za ku za ka dake shi, in mulki za ka nuna mar kai ne da soja, kai ne da ɗan sanda, kai ne da alfarma a wajen sarakuna, kai ne da kuɗi a cikin aljihunka. Kaga in baka hukunta shi ba, haƙuri kai a nan saboda girman haƙuri. Amma haka lokacin da ka rasa wannan damar mutum, idan ka ce ka yi haƙuri, babu garanti sai in ka samu dama ba karama. To Annabi ya fi kowa dama kuma ya fi kowa haƙuri. Shi ne annabin da kafirai za su musguna mar, Allah ya aiko rundunar mala'iku a ce ku je ku nemi izininsa, in ya yarda a kifar da su. Sai ce abin da nake so a shiryar da su, in su ba za su shirya ba, cikin ƴaƴayensu a samar da masu biyayya. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa haƙuri, shi ya fi kowa tawazu. Manzo Allah bai taɓa ganin wani a banza ba. Duk kaskancinka, idan ka zo kusa da manzo Allah, yana ba kallon mutumin kirki. Kar ka manta wanda ya zama wato chief ladan da fadar manzon Allah bakar fata ne. Bayan zamansa bakar fata, bawa ne. Bayan zamansa bawa, shi ba ma bakin Balarabe ba ne, ɗan Afirka ne. Amma saboda manzon Allah bai taɓa kallon wani a banza ba, ya zama shi ne chief ladan na Annabi Muhammad. Wanda sai da Bilalu bayan wafatin manzon Allah, bakin ciki ya dame shi, ya dame shi.
Yana daga cikin wanda ya sifanta abubuwa guda uku, ya ce da zan iya sifanta su da baƙin ciki, da zan ce ni a duniya so uku na taɓa shiga baƙin ciki. Ya ce baƙin cikinsa na farko shine ranar da manzon Allah ya wafati. Ya ce ya shiga tashin hankali da damuwa, ya ji duniya ta bar kunci. Ya ce da ɗan adam zai iya kashe kansa ya samu rahamar Allah, ya ce a ranar da bai ga ta sauran zama duniya ba. Ce bai ga sauran abin sauraro da kunnensa ba, bai ga sauran abin gani da idonsa ba bayan wafatin manzon Allah. Ya ce to ba zai iya zama a garin Madina ba, sai ƙaura, sai kuma ainihin Damascus ne ko kuma Sham ya yi hijira. Sannan baƙin ciki na biyu kuma da Bilal ya sifanta, ya ce ranar da wani ke wancan kisa ta Aba Hurairah ne, shi ne wanda ya sifanta baƙin ciki guda uku nan, wanda ya ce na farko na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na biyu kuma shi ne ranar da aka kashe Sayyidina Usman. Ya ce ya shiga baƙin cikin da bai taɓa shiga ba bayan wafatin manzon Allah. Baƙin ciki na uku kuma Aba Hurairah ce akwai wata jakar dabinonsa wacce manzon Allah ya ba shi cikin tafin hannu na dabino ƙwaya ɗaya, cikin tafin hannun manzon Allah na dabino. Sai da Bilal sai da shekara 25 ana ɗiba bai kare. Sai da Aba Hurairah sai da shekara 25 yana ɗiba daga wannan dabinon, yana ci yana ciyarwa, yana ci yana ciyarwa. Da aka yi kiyasin abin da ya ɗiba na dabino daga cikin tafin hannu ɗaya na manzon Allah, an ɗebi buhu 250 da wani abu a kiyasin malamai da cikin tafin hannun manzon Allah ƙwaya ɗaya. Kuma bai buɗe jakar ba, sai dai ya zura hannu ya ɗiba ya ci, ya zura hannu ya ɗiba ya bayar. Ya ce to baƙin ciki na uku shine faɗuwar wannan jakar. Ranar da Madina ta kaure bayan wafatin Sayyidina Usman, an shiga tashin hankali. Kace a wannan ranar baƙin ciki biyu, ga baƙin cikin rasuwar Sayyidina Usman, ga baƙin cikin kuma faɗuwar wannan jaka din. Sai wancan kuma na abna Sayyidina Bilal din da na ɗauko, bayan yayi hijira bai dawo ba, sai da yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ce da shi, ya Bilal, wannan wata irin kauracewa ce, wannan wani irin hijira ne wanda aka ɗauki lokaci habibi bai je ya ziyarci habibinsa ba. Bilal ya ɗauro kayan sai dawo Madina da niyyar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana shigowa ya je turbusa, ya turbusa fuskarsa a kabarin manzon Allah, yana kuka yana goga fuskarsa a jikin kabarin Annabi Muhammad. A yau idan ka je kai haka, me sunanka wajen masu saurin kafirtarwa? Ka je ka sa fuskarka a kabarin manzon Allah kana kuka, wala Allah su kashe kace ba musulmi. To sahabi yayi sai da Bilal, kuma kisa tana nan maktuba sahiha, yana kuka ya turmusa fuskarsa a cikin kabarin manzon Allah. Sai ga al-Imam Hassan da al-Imam Hussein sun fito, suka ce to yau tun da ka zo muna buƙatar ka kira mana sallah. Yace shi kuma yayi alƙawari ba zai ƙara kira wa kowa sallah ba bayan Annabi Muhammad, amma kuma yana jin kunya yau ƴaƴan manzon Allah su nemi wata buƙata a wajen su yi kasu, sai yana jin kunyar kakansu, sai yana jin kunyar kakansu su ce a kira sallah ya ce ba zai kira ba. Sai na Bilalu yana kuka ya hau mukaminsa inda yake hawa ya kira wa Annabi sallah. Da ya kwalle kiran sallah, Madina ta ruɗe da kuka, shi ma ya ruɗe da kuka, saboda duk wanda ya ji sautin Bilalu, abin da kawai ake sauraro a ga fitowar Annabi Muhammad. Ba a taɓa jin wannan sautin na Bilalu ba face sai Annabi ya fito. Yau ga Bilalu ya kira sallah, Annabi kuma bai fito ba. Sai aka hango al-Imam Hassan da al-Imam Hussein sun fito ta ƙofar da Annabi yake fitowa, tare da su yake fitowa ɗin in za a zo masallaci. Idan Bilal ya kira sallah ta wannan ƙofar shiga gidan Annabi cikin masallaci, sai manzo Allah ya riko hannun al-Imam Hassan da al-Imam Hussein sai su shigo masallaci tare da su. To yau ga Bilal ya kira sallah, sai ga Al-Hassan wal Hussein Sun keto ta wannan ƙofa ɗin. Zamanin kalifanci sai na Abubakar. Bilal ɗaga kai da ya kallo Hassan da Hussein sun shigo, bai ga kakansu ba, sai ya ƙara fashewa da kuka. Ya ƙara fashewa da kuka. To an ce Madina ban taɓa shiga tashin hankali da rikici da koke-koke tun bayan wafatin manzon Allah irin ranar da Sayyidina Bilalu ya dawo ya kira sallah bayan ya yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaji mazaje waɗanda suke iya yabo, suke kyautata soyayya ga manzon Allah. Kaga wannan shi ne ma'ana wa fi dhikri madhul Mustafa. A cikin Alqur'ani ba akwai yabon Annabi Muhammad. Idan muka dubi wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirra fastawa, wa huwa fil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla. Gaba gaba aka bi Annabi a cikin Alqur'ani. Aka tsarkake idonsa, aka tsarkake harshensa, aka tsarkake bakinsa, aka tsarkake jinsa, aka tsarkake mar zuciyarsa, aka tsarkake abin da ya ji, kuma aka tsarkake abin da ya gani, kuma aka tsarkake sirrin da ya yi da Allah. Aka ce fa auha ila abdihi ma auha. Duk abin da aka bayyana shi kowa ya sani, ai kwalitin sa ya ragu. To sirrin Allah da Annabi Muhammad ba a bayyana da shi kowa ya sani ba, sai da aka ce fa auha ila abdihi ma auha. Don mu gane cewa girman sirrin ba kowa ya san iya girman sirrin Annabi Muhammad ba. Sirrin da Allah ya yi da manzon Allah sai dai Allah ɗin, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar mai sauraro zai iya ambato, zai iya cewa Shehu ya ce, zai iya cewa Shehu ya ce wa fi zikri madhul Mustafa. Zai ce Shehu ya ce wa fi zikri madhul Mustafa wa kamaluhu. Wato a cikin Alƙur'ani an yabi Annabi Muhammad, an ambaci sifofi na cikar kamala ta Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani. Kamar mai sauraro zai ce to kafin Ƙur'ani ba ambaci Annabi Muhammad a cikin sauran littattafai ba? Kafin Alƙur'ani ba ambaci Annabi Muhammad a cikin sauran wasu littattafan ba? Sai Shehu ya ba da amsa ya ce wa min qablu fi tawrati dhikru Muhammad. Yace kafin ba Alƙur'ani a cikin Attaura akwai ambaton Annabi Muhammad. Domin mun ji Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi ala al-kafirin. Kafin bayyanar manzon Allah, idan Yahudawa za su tafi yaƙi, suna tawassuli da sunan manzon Allah, suna cewa Allah don annabin da za ka aiko ƙarshen zamani ka ba mu nasara a kan mushrikai. Kuma idan sun tafi sai su samu nasara. Da annabi ya bayyana ba a cikin ƴaƴansu ba, ya bayyana ba a cikin ƙabilarsu ba, sai suka kafirce wa Annabi Muhammad. Yahudawa saboda hasada. Saboda haka ko yau mutum ya ɗabi'un Yahudawa bai kuɗi. Daga cikin ɗabi'ar Yahudawa akwai baƙar hasada. Kana ganin gaskiya ƙiri-ƙiri ka ƙi yarda da ita, ɗabi'a ce ta Yahudu. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Sai Allah ya ce fala'natullahi alal kafirin. Lokacin da abin da suka sani ya zo masu shi da Annabi Muhammad, kafaru bihi, sai suka kafirce da Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce to kuma shi ma ya tsine musu albarka. To kamar an ce Shehu to bayan Attaura akwai wani littafin da kuma aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Sai ce a'a, haka ne, duka akwai a cikin littafan magabata, ba littafin da ba ambaci Annabi Muhammad. Sai ce wa Injilu Isa fihi bana khisaluhu. Yace a cikin Linjila ta Annabi Isa shi ma ɗabi'un Annabi Muhammad ƙarara suka bayyana. Lokacin da Annabi Isa yake bayyana da bayyanar Annabi Muhammad da ɗabi'unsa, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ce wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Menene Ahmad? Mai yawan godiyar Allah. Kaga ashe khisal ɗabi'un Annabi Muhammad shi ne yawan godiyar Annabi Muhammad, yawan godiyar Allah ko? Wa fi Injili Isa Bana zikru Muhammad, wato bana fihi kisalu. A cikin Linjila ta Annabi Isa, kisal na Annabi Muhammad ya bayyana, shi ne ɗabi'unsa, ambaton Annabi Muhammad. Shi ne wanda shehu yake cewa da shi, ai lam yazkuril haqqa ghayruhu, ko ai wani sama bai ambaci Allah ba kafin shi. Duk wanda ya ambaci Allah bayan ambaton Annabi Muhammad. Kaga shi Linjila a cikin ta ta bada ambaton sifa da ɗabi'u na Annabi Muhammad. Attaura ta zo da ambaton Annabi Muhammad. Sannan Alƙur'ani dukkaninsa yabo ne da girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wata aya wacce ba nuna girman manzon Allah take ba. Kuma ko da a cikin ayar ka ji an ambaci sunan Fir'auna, tana girmama Annabi, domin ba a ambaci kissar Fir'auna ba sai da rarrashi ga Annabi Muhammad. Ba a ambaci kissar Fir'auna ba sai dan rarrashi ga Annabi Muhammad, domin masu sifa irin ta Fir'auna sun bata wanda Allah ya fi ƙauna, sai Allah ya bashi labarin irin su a baya, sai a bashi labarin ɗan uwansa Annabi Musa domin ya ƙara jin daɗi. Sana ma Allah, tilka ayatullah, idan ya bari kissar ta annabawa sai tilka ayatullah natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wanda duk Allah yana yi ne rarrashi ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A ƴan uwa, har kullum abin da nake so daga ƙarshe shine mu ja hankalin kanmu, mu ƙara nuna mahimmancin haɗuwar mu a irin wannan mahaɗa mai albarka, mu gane shine haɗuwa ce ta Annabi Muhammad. Duk abin da aka jingina shi da Annabi Muhammad yana matuƙar muhimmanci har a wajen Allah. To kar mu rage ɗauka irin wannan taruka wajen wasa ko wajen shagali ko wajen wani abu. Da an ce maulidi, ko na yara ko na manya, kai ka tuna da Annabi Muhammad, ka tsira kawai. Da an ce maulidi, abinda zai kai ƙoƙari ya fara fadawa cikin ranka Annabi Muhammad, shi ke nan ka sallami kowa. Da ƙarshe, ɗan kwamiti sun turo takarda, amma zan miƙa tambayar zuwa ga shi malamina da Sheikh Ahmad da Sheikh Muhammad Jinjiri radiyallahu ta'ala anhuma. Sun ce a ja hankalinsu ko a ja hankalin mu matasa akan haƙƙin ƴaƴa akan iyaye, da kuma haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu, da kuma haƙƙin miji akan matarsa, da kuma haƙƙin mace akan miji. Haƙƙi huɗu ko? Kowane yana buƙatar minti 50. Na ƴaƴan suna buƙatar minti 50, na iyayen yana buƙatar minti 50, na miji yana buƙatar minti 50, na mata yana buƙatar minti 50. Minti 200 ake buƙata. Kaga ba zai yiwu a wannan takaitaccen lokaci. Sai dai a taƙaice shi ne ƴaƴaye suna da haƙƙi, wato iyaye suna da haƙƙi mai girma akan ƴaƴansu, domin Allah bai gama ko bai haɗa, akwai abubuwa guda shida Allah bai taɓa raba ɗaya da ɗayansa ba. In ka ji Allah ya ce wa abudullah, sai ya ce wala tushriku bihi shay'an, to ba makawa sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Da aka ambaci da'a ga Allah, wato keɓantar Allah da bauta shi kai da kaurace wa shirka, abinda Allah yake ƙara biyo bayan wannan shine ihsani ga iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Akwai ihsani ga iyayenka. Kama Allah ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma ko aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. To iyaye ke da suna da haƙƙi mai girma a kanmu, wanda ba mai shiga aljanna sai wanda ya rabu da iyayensa lafiya, in ji Annabi Muhammad. In ga mutum aljanna ya zauna lafiya da iyayensa kawai fakat, musamman uwa mace mai haƙƙi biyu. Duk wanda ya gashi aljanna ya zauna da iyayensa lafiya. Sannan duk uba shi ma ya gashi aljanna ya ba ƴaƴansa tarbiyya, shi ba kaji kuma. Akwai haƙƙi mai girma iyaye su ba ƴaƴa tarbiyya. Ka saba wa ɗanka malami tun farko, ka nema wa ɗanka uwar da za ta haife shi. Kar ka ɗauko wata ballaga za ta haifa ba ɗa, ya kasa faɗin sunan uwarta da sunan uwarsa a wani waje. Ana kai ɗan gidan uwa ta iya kai ce eh, saboda ya san abin da uwar ta yi bai dace. Ka duba wacce ta yi abin kirki, sai ka auro ta zama uwar ɗanka. Kar ka auri wacce za a ringa nuna shi ana cewa ɗan gidan wacce ne, wacce shekara kaza da kaza kaza ya faru. Kar ka yi wa ɗanka wannan rashin adalci. Ka bar adalci ko? Ka zaɓa mar suna na ƙwarai, ka zaɓa mar malamin da zai koyar da shi addini.
Ka zaɓa mar abokan mu'amala da abokan harkoki na yau da kullum, shi ma haƙƙi ne mai girma. Wannan kenan. Sannan ɓangaren mace, ba matar da za ta shiga aljanna sai wacce mijinta ya shaide ta. Ba mace da za ta shiga aljanna sai wacce mijinta ya shaide ta mutum mai kirki ce. Annabi ya ce aljanna tana ƙarƙashin tafin. Ana cewa tafin aljanna tana ƙarƙashin tafin kafar miji ko? Mutane su ɗauka ba maganar Annabi ba ce ko? Har wata mace tana cewa to ka tattake man kar ka ɗaga. Wallahi in bai ɗaga ba, ba za ki wuce. Ba mai shiga aljanna sai matar da mijinta ya yafe ta. Isa duk matar da ta riga mijinta mutuwa, mijinta ya tsaya kan gawarta ya yi mata addu'a ya ce Allah ya maki albarka, ya ba da shaida ta gari a kanta, ku ce ‘yar aljanna ta yi gaba sai mun zo. Ina fatan mun gane. Tare da dukkan wani abubuwa na yau da kullum, ku kula da haƙƙin miji. Yan abubuwa na saɓanin mu'amala na yau da kullum kuma dai iya faru wannan ba komai, dama Allah ya ce ai wal fawahish illa lamama. Wani ƴan ƙarin abubuwa suna ba tsakanin harshe da haƙori ma na ɗanyi. Kan dai ki wulaƙanta shi, kar ki ci mutuncinsa, kar ki tona mijinki asiri, kar ki fifita wani akan miji ko da babanki. Matsayin baba daban, matsayin miji daban. Sai kuma kai ma alaji ko malam ko to kai ma akwai haƙƙi mai girma a kanka lokacin da ka karɓo ƴar mutane a matsayin mata. Dukkan nauyin da yake kan iyayenta ya tashi ya dawo kanka, in baka sauke kan sunan ka ɗan cin amana. Mai cin amana baya shiga aljanna shi ma. Duk wanda bai riƙe matarsa da mutunci ba gwargwadon samunsa, ba ce dole sai ka bata kaza ba, ba ce dole ka kullum ka bata kifi ko nama ba, ba ta abin da shi ne gwargwadon samunka, ka kyautata mata, ka tausaya mata, ka jikanta, ka raba, ka hana ta bakin ciki, ka yi ƙoƙarin mai da ita mutum mai kirki, ka sa ta kula da addini. Duka dai wannan ga malamin mu in ya zo zai yi fashin baki, in ya gama abin da ya zo da shi sai ƙara faɗawa shi ma wannan ya zama filin taɓa lashe da wannan muhadara. Duk wanda ya zo da ya dora ɗan yi tsokaci akan wannan bayan abin da mutum ya riko ya zo da shi insha Allah. Allah ya ƙara mana albarkar Annabi Muhammad. Allah ba ma son komai a wajen ka sai wanda za ka ba wa masoya Annabi. Eh, duk abin da kai shi ba da masoya Annabi ba, mun san ba daɗi ne da shi ba. Dan wuta ce kawai. Mu na Annabi kawai muke so. Duk abin da ake wa kuma wanda ba sa son Annabi ba mu ba ma so mu ba. Shehu radiyallahu anhu yana cewa huwa kullu minhu kullu badanan wa zahiran wa ma siwahu ma lana fihi mashrabu. Duk abin da ba shi da alaƙa da Annabi ba ma so. Allah ka ba mu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda yanayi na lokaci, ga maulidai da yawa, ga kuma iyaye malamai da yawa, kowa za mu so mu ji abin da ya zo mana da shi a wannan fage wanda shi ne hakikanin abin da ake cewa sarari mai kare gudun doki. Wato duk gudun ka inda ya duniya ce sai dai ka gaji, wajen gudu ba zai kare ba. To shi ne fage na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yana cewa kamar rama da wasu ya ga kadar saru walakinnahum qad gadaru mutaraddaba. Wannan fagen baya karewa, sai dai kowa ya faɗi abin da ya faɗa ya bar wajen baya su faɗi abin da za su ba. Har a raɗe duniya ba za a gama faɗin Annabi Muhammad ba. Abin da muka kare dai Allah ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.